Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani kuke bibiyar mu, mukan tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano. Kuma a makon da ya gabata, kamar yadda kuka ji, kuka gani, wato mun kalli ɓangare na zamantakewar aure daga mace biyu abin da ya yi sama. Duk da cewar akwai tsaraba da ta ƙunso za ta bayyana muku na yanayin irin zamantakewar auren da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi da kuma irin farin kishi da suke nunawa a kai. Kafin mu kai ga wannan, ga doctor za ta yi sallama a gare ku. Dakta, barka da sake haɗuwa a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi bayani ko kika yi bayani akan zamantakewar aure da kuma irin yanayin kishi da ake nunawa. Idan aka kalla kamar da mu da masu kallo, idan suka kalla abin yanayin irin matakin da ake ɗauka ko su wasu mazan matakin da suke ɗauka na idan an ɓata musu ko kuma akwai wani ɓangare da suke ganin naƙasu ne ga matan da suke tare da shi, sai su ga babu hanyar da za su yi bi na sai na su ƙaro abokiyar zama domin su huce wannan haushin da ƙila ko ake ƙuntata mata. Su kuma matan akwai irin hanyoyi da ake ɗauka, irin matakai da suke ɗauka na zazzafan kishi ko kuma baƙin kishi ko mummunan al'amari da suke ɗauka, ƙila ta kai wani lokacin ma har ga rasa rai ko ransu ko na mai gidan ko na wani ƙila ko wani ma da ita da mijin da abokanan duk aka sa musu guba suka ci suka mutu. Idan muka kalli irin wannan, za mu ga kamar akwai wata shimfiɗa da ya kamata a ce ƙila ko rashin wannan ne ya iya sa musamman lokacin da ya kamata a ce mace ko namiji zai yi aure. Tun daga wannan lokacin ina tunanin shi ne dalilin da ya samu aka ƙirƙiri irin waɗannan makarantu kamar wannan makarantar ta Zahra Marriage ba. Ban san me za ki ƙara ɓangaren. Idan aka kalla za a ga kamar akwai ɓangare na iyaye, akwai rawar da aka taka a waje tun daga tushe, tun da baka san ma me za ka je a yi ba. Auren ma ana yi ne ba tare da an san menene ake.
Da yawa, da yawa, da yawa.
Me za ki iya cewa akan wannan?
Abin da zan ce, wato mun bar addinin mu, mun bar al'adar mu. Kaga mu Hausawa muna da al'ada mai kyau.
Na'am.
Inda ma mun riƙe al'adar mu, ba za mu taɓa samun matsala ba. In ka ɗauki gidan gandu namu na Hausa na asali na ƙauye, wanda yake da ƙauye yake zuwa, za ka ga cewa akwai 'ya'yan wa da 'yan ƙani da waye barkatai a gidan.
Na'am. Mm. Na'am.
Akwai ƙanin uba, akwai ƙanin uwa, akwai matayya, akwai ko ina gashi nan. In lugude ne a zo a yi tare, in bikin ne ma tare, in tuwo ne ma tuwon gandu baki ɗaya katuwar tukunya, kowanne ya ɗau masakinsa, ya je ya ɗauki kaɓakinsa ya tafi section ɗinsa.
Mm. Na'am. Mm.
To idan za a yi aure a irin wannan, za a ɗauki 'yar Malam Auwalu da 'yar Malam Hassan, za a aurar da biƙila.
Mm. Mm. Na'am.
To sai a nemi Malam Umaru, yana gidan shi ma matarsa tana nan, mai yiwuwa a ciki ma iyaye sun gane hankalinta ta fi kowa hankali, ta fi kowa haƙuri.
Mm. Mm. Na'am.
Da duk haka ake yi.
Mm. Na'am.
Ta ma fi iya, ta fi kowa iya dafa tuwo ya dahu sosai.
Mm.
Ta kaɗa miya dafaffiya da ba za ta yi, duk an kula wannan yarinyar matar Malam Umaru gaskiya natsatsiyar mace ce. To akan dirfafa kanta a ce ku tafi gurin matar Malam Umaru a cikin gidan.
Mm. Na'am.
Ku je ku kama miyarta ta sa muku ido. Wallahi da haka ake. Za ta je ta koya wa yaran nan da za a yi aure. Kin ga sun shiga marriage counseling a cikin gidansu na gandu.
Mm. Mm. Wannan wato al'ada ce wadda tun tale-tale akwai ta.
A koya musu tuwo. Yau al'ada ce ta Bahaushe ta tun talatani akwai ta.
Mm.
Shara, in aka kula yarinya bata iya riƙe tsintsiya ba, za a duba a cikin gidan, cikin wannan malaman uku a gida, wace mace ce ƙwalƙwalar ɗaki.
Mm.
Sai a ce to wallahi shara ku da ƙwalƙwale kaza, ku tafi ɗakin wanci, wance ki kula da su.
Mm.
Haka shi namijin in an kula gaɓo ne, Bai iya abubuwa da yawa ba, to sai a duba wannan nutsatsen namiji ne daga ƙannan ubansa ko daga ƙannan uwarsa ko kuma daga nan ciki ko yayyansa, wanda zamansu ya burge kowa.
Mm. Na'am.
Tsarinsa yana da kyau. Sai a ce to malam wane, wallahi ka dinga zaunar da wane, ka mai faɗa, ka gaggaya masa halayyar mata fa, ka gaya mai haƙuri da sauransu.
Mm. Mm.
Duk kaga akwai counseling a tsakaninmu.
Mm. A al'ada ma kenan kawai.
Al'adar mu kenan. Wallahi, wallahi da wuya a ɗauki ya a aurar da ita bata iya mu'amalolin aure na zamantakewa ba, shara, wanke-wanke, kula da an kai yar kankanuwar ya ce za ka ga an kai, amma ta iya kwalkwala ɗakin ta tas.
Mm.
Ƙauye za ki je ki ga ras ta share ɗakin, ta gyara gadonta, ta haɗa kwanon mijinta, ta wanke butar mijinta, ta zuba ruwa ta ajiye, ta yi ƙunshinta da ɗan turarenta da komai ta iya.
Mm.
Wallahi amarya a da a zamantakewar Bahaushe.
Mm.
Amma yanzu sai wata matsala ta tashi da ƙauyen da birnin, sai muka rikici.
Mm. Sai dai kawai a ce na'am. Mm.
Da can ma akwai sauran abun a ƙauye, a'a yanzu wannan social media da sauransu ne ko shine ban sani ba, wannan masifa duk sai ta dagula mu, sai ta ɓata lamarin al'adar tamu mai kyau, tunda muna da al'ada mai kyau.
Mm.
To ma wai a al'adance kenan, to bare ka zo samahatal Islam, ka zo cikin sha'anin addininmu na musulunci ko ka duba tsari wanda muna da ahwali shakhsiyya, wanda ni shi nake koyarwa a aji a wannan makarantar tawa.
Mm. Addini. Mm. Mm. Mm.
Za ka ga akwai tsarin zamantakewa mai kyau na aure wanda fiqhul Islam ya kawo shi. Akwai komai, duk abin da ka sani na aure babu shafin da babu.
A ciki.
Babu nikah akwai.
Mm.
Babu misali irin wannan faɗa da za a yi tsakanin mace har ya ja zihari, akwai babu zihar. Akwai babu li'an, idan an samu matsalar ciki na ba naka ba ne waye, akwai babinsa.
Mm. Eh.
Akwai babi na ma zamantakewar auren, misali zaman kwanan auren ma akwai babinsa na musamman, akwai ahkam a ƙarƙashinsa.
Mm.
Akwai babi guda na wanka fa, akwai babi guda na magana tsakaninka da mijin ma da matar.
Mm. Mm.
Ahwalin shakhsiya ba abin da musulunci ya bari. To amma kai musulmi ne, amma kuma ba ka yin halin musulunci. Kuma wani abin sha'awa,
Na'am.
duk mutumin da ya ɗauki sha'anin addininsa ya ce shi ne rayuwarsa, to ya gama jin daɗi. Ya yi bye-bye da ciwo na zamani, ya yi bye-bye da tashin hankali, ya yi bye-bye da wani tambotsai a gida.
Mm.
Kullum a lumana za ka rayu a gidanka kai da yaranka. Saboda uslubin wallahi tallahi yau gani dai.
Duk shekarunka. A to ai misali.
To za ka ga ana sha'awar rayuwarku, ana sha'awar tafiyar da wannan ɗinku saboda addini kuka riƙa da al'ada ku mai kyau.
Mm. Mm.
Amma duk mun watsar, mun ce addinin ma ba ma abin ɗauka ba ne, a watsar da shi. To an shiga rububi, an shiga wahala.
Mm. To wai matsalar a ina take?
Ka ga yarinya duka da mazan da matan, ka ga yarinya ba kunya, ka ga shi saurayin ba kara, ka ga mace ta haihu babu kara, ka ga an girmama babu kara.
Daga masu neman auren ne ko kuma daga iyaye ne? Iyaye ko kuma masu neman?
Yanzu wata take cewa wai na ce zan yi bikin 'ya'yana, take ta zaci wai 'ya'yan da na haifa. A'a, ai mu rashin kunya ne ka ce ai bikin 'ya'yana.
Eh.
Haba malam, haba, sai ka ce garin gaba gaba. Idan na ce bikin 'ya'yana, to bikin 'ya'yan ƙawata ne ko 'ya'yan wasu ko wasu miskinai da kake ɗaukar nauyinsu.
Mm.
Amma ni nawa ai in bari wani ya ce. To problem ɗinmu kenan. Ita wannan da nake gaya mata ta ɗauka da gaske 'ya'yana na ciki. Kana ji a gabanka muka yi, har na ji kunya na ce haba, bikin yaran gidana zan ce 'ya'yana, Allah ya kiyaye, ai mu iyayenmu ba su ce haka ba.
Mm.
Kuma mu tafiyar nan da muke da kara muna jin daɗin rayuwarmu, abubuwa da yawa ana ɗauke mana. To yanzu duk an watsar malam, an dawo wani rikici, an ɗau ƙarya.
Mm. Mm. Mm.
Daga nan duk ƙananan yara da ku ku je ku samu ciwon da ba za ku iya da shi ba.
Wallahi.
Kaga yaro ɗan ƙarami ya zama ciwon ƙwaƙwalwa ya same shi, ya rasa me yake damun shi, ko ciwon zuciya ko hawan jini.
Mm. Ko ciwon zuciya.
Yara ƙanana yanzu hawan jini suke, me yasa? Duniya ce.
To wai ina matsalar take?
A'a, matsala kawai mu ji tsoron Allah, mu dawo kan turba, mu dawo kan tsarinmu na addini.
Mm. Mm.
Shi sa ɗazu nake ce da kai zan yi bayani akan kishin musulunci.
Na'am.
Kishi da mata suke yi, wato shi kishi. Akwai Ibn Hajar al-Asqalani wanda yake babban malami ne na hadisi.
Na'am.
Mashahurin malami ne a duniya, wanda shi ya yi tafsirin hadisin Bukhari da wasu hadisai da yawa, wanda in ma baka gane shi ba shi zai rubuta maka ka gane shi.
Dalla dalla.
Dalla dalla. Malami ne na hadisi. In aka ce ba malami na hadisi, to shi ya san ɗaka da wajen harkokin ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya san harkokin zamantakewa da shi da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ka duba gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine gidan farko wanda zaka gane da shine kuduwan mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ga an yi kishi, amma ba irin kishinmu na mahaukata. An yi kishi amma mai tsari, ba na mahaukata ba. Misali, in ka ɗauki Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, babban uwata wadda nake ji da ita, wadda kuma rayuwarta take burge ni, wadda kuma nake ɗaukar ɓangarenta na soyayya da ƙaunar mai gida da kula da gida da kula da wata amarya ma da sauransu, don ita ta yi a karance-karance na duk yawancin abubuwa na ɗauki, ina ɗaukar nata, ina jin daɗi, ina sha'awar yadda take tafiyar da wannan ɗinta.
Mm. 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 Na'am.
Radiyallahu anha. Akwai lokacin da za ka ji malamai suna faɗa cewa akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kai naman layya gidan Nana Khadija ko bayan ta rasu.
Mm. Mm.
Kuna jin wannan?
Mm.
Kun ga ai wannan ta yi da ce wai ta Khadija nan ta mutu ma ba za a barta ba, saboda abin ya motso, ghariza insaniya ta motsa.
Eh. Eh.
Kamar sha'awa ce ta miji da mata ko sha'awa a jikin ɗan adam, in ya motsa ba yadda za ka yi, sai dai ka yi addu'a.
Mm.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi azumi, saboda shi ne zai iya kwantar da wannan sha'awar da sauransu. To haka kishi yake shi ma. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida ita da uslubi mai kyau, ba marin ta yi ba, bai zage ta ba shi ma.
Na'am. Mm.
Ita ma kuma ba zagi ta yi ba, ita cewa ta yi ita ta mutu ma ba za a bar ta ba, kuma sai an bi ƙawarta da nama saboda kishi.
Mm. Mm.
Amma kaga ai me ya ce, ke wannan Khadija fa shugaba ce, ba wanda zai sha min gabanta fa.
Mm.
Duk da cewa ba kaga amana ta haƙiƙa, ba irin ku ba yanzu, tunda ta riga ta mutu, kai da Allah wannan bata tunda ta rasu shikenan, ba irin mazan yanzu ba.
Na'am. Ita ce ta farko a irinsu. Ƙila iyayenta ma an manta da su ba ƙawarta ba ko?
To haka ake in ka ɗau rayuwar gidan Annabi ka gama huta.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga an yi kishi fari mai kyau dai, amma babu wani cin mutunci a ciki.
Eh.
Akwai wata rana sahabbai sun taru a ƙofar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Alaihi salam.
To lokacin yana gidan Nana Aisha.
Na'am.
Sai Zainabu ta ji labari.
Mm.
Sai ta ɗan yi delicious haka, abinci mai ɗan daɗi wanda Annabi yake so.
Mm. Na'am.
Sai ta kai a plate haka, ko tangaran ko kasawa.
Mm. Eh.
Wanda ya kawo aiken a gaban sahabban yana miƙowa ya ce, ya Rasulallah, gashi, in ji Zainab.
Mm.
Ta ce ɗan contribution ɗinta ne saboda ta ganka da baƙi. Nana Aisha gabansu, a gabansu ta je ta doke kwana ya fashe.
Mm. Mm.
Ta ce ni ana ma akdar, ni ba ni da ƙudurar da zan karɓi baƙin Annabi sai wata mata daga wani gida ta yi abinci ta kamo. In ka bibiya abin da ta yi, shi ba wai ta kaɗe kwanan muke so a dinga yi ba, saboda maza yanzu ba su da haƙuri.
Eh, yawwa.
In kika kwaɗe kwanan ba zai yadda Annabi ya yi ba. Ina so in nuna muku yadda abin yake.
Mm.
Amma Annabi me yayi? Kwana ya fashe amma sai ya tattara. Ko ta kada kwanan amma bai fashe ba, sai ya ɗauki kwanan.
Eh.
Sai ya ce gharat ummukum. Sai ya kalli sahabbai ya ce kishin uwarku ya tashi.
Mm.
Ya zage ta, ya biya mare ta, ta disga shi a gaban wannan kenan.
Mm. Mm.
Amma kuma ya nuna wa sahabbai cewa mata, saboda duk rayuwarsu ƙudwa ce, ya nuna wa sahabbai ga yadda za su biyar da matansu.
Haka suke. Mm.
Dan sun yi ƙaramin kishi ba a ɗaukar revenge, haƙuri ake da su.
Mm.
A wani hadisin ma ya ce ghadabat ummukum, uwarku ta yi fushi, uwarku ta yi fushi, ya dariya.
Mm. Mm.
Kuma da ta fasa kwanan nan fa, bata je ta yi wa Annabi wata magana ba, bata yi baƙan magana ba.
Mm. Mm.
Ƙila ma ƙila gani ta fasa kwanan nan ma kamar bata kyauta ba ko yaya.
Eh.
Sai kuma ta gudu da ake sai kuka. Haka hadisin ya zo.
Mm.
To kaga dai at least ɗan zafinta bai wuce kan plate ɗin ba.
Mm.
Duk zafin kishi kuma kar ka manta yarinya ce karama.
Mm.
Har Annabi ya rasu shekarar ta 18. Shi sa malamai suke nuna ko da zafin nan za ta yi da yarinta ke haɗuwa na ta kishi.
Eh.
To amma duk da yarintarta ba ta taɓa rashin mutunci ba. Amma mu in ba a yi sa'a ba ma marinsa za ta yi.
In ba ta je gidan mata banka musu wuta ba.
Ko ta ɗura ashar ko ta to something like that. To ba haka ake ba. Ina so in nuna musu ɗan kishin.
Mm.
Duk ko da suke ji ana Nana Aisha kishi ne da ita. Ai ko Aisha aka ce a ce kishi.
Eh. Eh.
To amma ba na hauka ba ne. Matanmu su gane. Kaga ita abin da kuka ta yi ita an nuna mata kenan, ita ba za ta iya buƙatar da Annabi da baƙinsa ba.
Ana kishi ne na nuna soyayya. Yauwa, iya ba.
Da wannan.
Kishi ne na soyayya.
Ne kuma me aka ɗauke ta ma wani ƙaramar yarinya kamar ma bata ma isa ta yi wasu abubuwan ba, shine fa.
Mm.
Kuma ƙauna ce, tana so ta wadatar da mijinta ne.
Mm.
Akwai wata rana Rasul sallallahu alaihi wasallama suna bacci da ita, sai ya zare jikin shi sai ya fita.
Na'am. Mm. Mm.
Ashe ta ji fita shi, sai ta tashi saɗab saɗab sai ta bi shi, tana bin shi yana tafiya tana bin shi. Kishi ne fa.
Mm.
Ta zaci wani gida za shi daga gidan matan, sai ta ga yayi makabarta.
Mm. Mm.
Sai da ta ga ya je makabarta ya tsaya ya yi addu'a, sai maza ta riga shi juyowa sai gida. Da ta dawo sai ta maza ta kwanta kamar normal.
Mm.
Sai da ya zo sai ta fuskanci ya gane ta bi shi,
Ta bi shi.
sai ta wayance. Sai aka ce dan Allah me ma ake cewa a makabarta in an je, wace irin ma addu'a ake yi? Na ga ka je ziyara. Ita ta zaci to Annabi fa kenan sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Eh.
Haka rayuwar take ai.
Mm.
Dole ka ɗauki rayuwarsu kawai ka huta. Idan wani namiji ne ya dinga surfa mata zagi a lokacin, ce ka ga munafuka, kika tashi da daddare ma dan masifa ko tsoro ba kya ji, kika bi ni, ca kike gidan wata, to wallahi na ma tafi gidan mace, kin isa ki hana ni?
Sai kin biyo ni. Eh.
Ba haka ake ba. Amma uslub jamil, uslubi mai tsari wanda duk wanda ya ji zai ji Allahu akbar, ashe haka abin yake, ashe abin laushi ne.
Mm. Mm.
Kuma in kuka kula duk abin da ta yi Annabi sai ya saukar da shi. Duk abin da wata mace ta yi sai Annabi ya saukar da shi.
Mm.
Akwai wata rana na Sauda, Nana Sauda ta yi kwalliya, suna zaune su uku, da Nana Aisha radiyallahu anha da Sauda da Hafsa.
Na'am. Mm. Mm. Ana. Mm.
Suna zaune ana ta hira, hirar nan tamu ta mata, hira ta yi daɗi.
Mm.
Lokacin su da inuwa ake gane time.
Na'am.
To lokacin duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake dawowa gida, an san daidai lokacin da inuwa ta zo kaza, time kaza zai shigo. Sauda ashe ta gane, ta san ta ɗan fi su wayo, ta fi su girma.
Eh.
Sai ta tashi saɗab saɗab ta tafi ta yi wanka, ta ci kwalliya, ta ƙyale suna ta kararrara ita da Hafsa da Aisha.
Mm. Ana ta hira.
Eh, suna ɗaga kai sai suka ganta ta ci kwalliya tana ƙanshi.
Mm.
Sai Nana Aisha ta taɓa Hafsa, ce ke kin ga matan nan? Muna zaman zaman mu jibi ta tashi siɗim siɗim ta ci kwalliya mu busu busu. Wato Annabi ya ga ta fi mu kyau, wallahi sai mun ɓata wankan. Abin da nake so in nuna wa mata, yanzu wata ta ce za ta halatto cewa kwance mata zani za ta yi ko watsa mata ƙasa, bi uslub jamil ta yi, kuma annabin ya gane.
Mm. Eh. Eh.
Sai suka yi mitin a lokacin suka ce to ya zami da Sauda, ya zami kwalliyar nan ta ɓaci. Sai Hafsa ta ce kin santa da tsoro. Sai Nana Aisha ta ce ah to me ya zami mu ce mata dujal ya bayyana, za ta firgice.
Mm.
To daga nan kuma sai mu san ya zami ta firgice din. Akwai ɗaki wanda babu komai da yana da ƙura da waye.
Mm.
Suna fitowa suka Sauda dujal ya bayyana. Kai da gaske ne dan Allah? Suka ce yanzu nan aka aiko. Ita tana ganin mata Annabi ne ba zancen ƙarya, ta ruɗe ta firgice.
Eh.
Yanzu ya zami? Kin san an ce, na taɓa jifa an ce idan aka birgima a cikin ƙura ba ka ganin shi, kai ka tsira.
Eh.
Eh, ta ruga ɗakin, shiga can suka nuna mata ba ɗaki, shiga nan ga mu nan ga mu nan a je mai birgima, inna lillahi.
Mm.
Kan si ce kwabo matsoraciya ce sosai, har ta gama birgimarta, tana cikin birgima Annabi ya shigo sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Tashin.
Yana shigowa ya ce ta, da ya ji ana ta dariya ta ƙeta.
Mm. Eh to.
Da yake dama a zamantakewa haka dai zaman nasu da Hafsa ana nuna sun ɗan jitu kaɗan.
Mm.
Yawwa.
Duk da cewa dai kishin nan, ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yanayinsa dole a so shi. Shi ya haɗa komai ne, dole mace ta kishi a kansa. Amma kishi wallahi tallahi da akwai, ba dan su suna cike da imani manya ne ba, a nan ne za a yi kishi ma na hauka. To amma da yake mutane ne na kirki, manya ne, saboda shi ne ya cikar kamala, shi ne namijin ma da za a ji haushin wata mata ta matse shi.
Saboda komai.
Saboda komai ya haɗa.
Ya haɗa.
A shi da aka ce fawarsa ma ta ku 40 ce.
Lallai kam.
To wannan shine namijin za a yi kishi. Amma kuma misali kuma ana yi muku, ban ce kara muku wa, misali nake yi. Amma ba a yi hauka a gidansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Matan nan duk da uslubi jamil suka yi, kuma in sun yi sun yi suka ga abin ba zai yiwu ba, daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kamo hannun Sauda ya ɗaga ta, ya yi dariya ya ci kai, amma Sauda ke sai kika biye su, yanzu su ne yara a kanta, sai kika biye su. Ya karkaɗe mata jiki, karkaɗe, suka yi ta dariya. Ita ma sai ta hau dariya. Au, abin haka ne, dan kun ga na yi kwalliya shi sa kuma haka. To gaba ma na gane ba ta yi zagi ba.
Shikenan. Masu kallon mu, kar ku manta, wato shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo. Wato kamar yadda kuka ji, wato ana zaƙulo hanyoyi yadda idan aka bi za a yi nuna kishin, za a nuna shi, amma kuma kamar yadda aka ga magabata suka yi, wato ta kyakkyawar hanya, ba mutum ya je ya banka wa gidan abokiyar zaman ta wuta ba. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da Sabuwar Jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, idan muka kalli wancan tsari da kuma abubuwan da ake yi a yanzu, za mu kalli abu guda biyu. A yanayi na cewar duk da dai kin ɗan fara magana tun a farko, idan za a aurar da mace ko namiji, a da akan tura su gidan gandu.
A cikin gidan gandu ake tura su ɗakuna.
A tura su inda za a je a koya musu abubuwa.
za a koya musu
Kuma duk a ciki akwai yanayin zamantakewa da za su ringa gani tunda sun riga sun taso.
Har kula ake da wadda ba ta cin abinci sosai saboda ta tafi da gwaɓi gun mijinta. A yi mata wani kunu na musamman a cikinsu.
To, idan muka kalli irin tsari na yanzu, za mu ga abin kusan ba a ɗaukar irin wannan hanyoyin. Wani hanyoyi za a bi na ganin an gyara, an sauka daga tsarin da ake a yanzu, a ɗauki hanyar gyara kai tsaye?
Hanyoyin nan dai ina jin gargajiyarmu mai kyau, tsarin zamantakewarmu na da, mu dinga ɗan dawo da shi.
Tunda ana ƙauyawa lokacin biki ko?
Abubuwa yauwa yanzu kamar bukunkunan da baya da ake yi sai ya babban sha'awa. Kin ga a sa saƙi, a ɗan yi gwaggwaron da saƙinmu na asali, tufanmu na asali, da su tsakiya, da su murjani da sauransu, duk kamar muna farfaɗo da abinmu na da ne. Da ɗan lulluɓin da ake yi a yi kamu. Idan za a yi siyan baki, yarinya a kai ta lulluɓe saboda shine mutunci, shine daraja. To da har na fara murna. Ranar da za a yi fati ko ƙauyawa dai ɗin ko wannan, a sai su goruba su waye, duk muna tuno da abubuwanmu na asali wanda suke da lafiya a jikinmu da sauransu. To amma kaga sai ya zamanto baki ɗaya an rusa abin, aka kuma dawowa da sai mun tafi kamar za mu tafi, sai kuma mu da baya, sai mun tafi kamar za mu sai mu da baya.
To ai wancan kamar wani abu ne na ban sha'awa. A yanzu kuma ga irin abin da ake yi wanda shine gundarin abin da aka yi ake gina auren domin sa. Ta ina za a fara ko kuma ta ina za a dawo kan hanya?
To sai dai ta faɗakar wannan. ‘Ya'yanmu ‘yan mata da iyayen ‘yan mata da iyayen maza, mu yi ƙoƙari don Allah, don girman Allah, a taimaka, mu taimaka. Mu dinga wato sanya al'adu masu kyau da ɗabi'u na musulunci masu kyau a cikin sha'anin aurenmu da zamantakewarmu. Sai faɗakarwa. Wanda ya so, man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya gyara shi zai gyara, wanda bai so ba kuma kaga ba za ka ba yadda za ka yi da shi. Abin ne wato sai ka rasa yadda za ka yi. Amma da haka da haka, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, a hankali a hankali ana zikiri mutane za su gane. Amma inda za a dawo da uslubi mai kyau da haƙuri da yanzu ka duba da sai a kai yarinya amarya da tabarma da komai ba san ma sai ta shekara fa ba a yi mata wannan, wata sai ta yi watanni ba a yi mata daki ba, ba a sa kaya ba, amma ba ruwansa, ana zaune da respect da mutunci da ba ruwanta abin da Allah ya hore wa iyayenta daga ɗan abin da suka samu na contribution shi fa suke kayan da shi da a ƙauye. Ba fa a siyan komai sai an yi auren, an yi bikin, an yi komai, a kai amarya haka kan tabarmarta. Abin da Allah ya hore wa 'yan uwa da abokan arziki suka haɗa da fashi ake shiga kasuwa. Uba yana jiran 'yan uwansa na gidan gandun na me za su haɗa masa. Uwa tana jiran 'yan uwa me za ta haɗa mata. Wani biki da na je ƙauye ya bani dariya, ya ban sha'awa. Ga su da zuciya mai kyau. Ba wani nuku-nuku, ba munafunci irin namu na yanzu. Da na je sai na ga wata ta kawo gudunmuwar Samira da kaɓakin tuwo da dai 'yan kayayyakin gudunmuwoyi haka. To muna zaune da ita uwar bikin, ya ce a gona. Sai na ji ta tashi ta ce, "Wance?" Ta ce, "Na'am." "Zuwai, Zuwai." Ta ce, "Na'am." Ta ce, "Haka muka yi da ke, ni da na tahi kai miki Samira ta haka na kai miki kwankwatsatsiya." Ta ga gaskiya da gaskiya.
Gaskiya.
Saboda abinsu taimakekeniya ce da wani uslubi na abin da kuma yana sa matan Su nemi kwabo da ɗari saboda kar su ballagazanci domin jiran yadda za su taimaki junansu yauwa.
Mm. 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 Wani sai an musu. Mm.
Sai ta dawo, na ci dariya, abin ya ban sha'awa kuma.
Mm.
Sai ta dawo ta ce wallahi Allah ba da gangan na sai kwankwatsatsiya ba, motar da muka hau, da yake ka san ƙauye akan hau bayan motoci ne a ta kwaram kwaram ɗin nan.
Eh, eh.
Ta ce motar ce ta dinga tambotsai da mu a nan gurin, duk kayan mu suka faffahe. Dan Allah, Allah baki haƙuri, Allah baki haƙuri.
Eh.
Sai kuma ta ɗauko kuɗin da yake kan abin nan ta ƙirga, ta ce nawa na baki? Sai ta ce wancan 200 ce.
Eh.
Awo eh, kin ƙara 50, na gode, to na gode, to shi kenan na yafe.
Eh.
Wallahi na zaci kwankwatsatsiya kika sai mu. Wallahi wannan abin sai kaga kamar hauka, kaga kamar shirme, gaskiya ce.
Mm.
Zaman tare mai kyau, ba cuta ba cutarwa.
Balle a je a kai gulma.
Balle a ce to yanzu mu ne sai a yi shiru, sai kin tafi a ce ji shirman da ta kamo.
Eh.
Wani irin uslubi marar abu. Amma mutanenmu da al'adarmu za ka ga in ana biki a ƙauye, in aka gayyacen da ina da yarinta, Allah Allah nake lokacin yi, saboda bikin su daɗi ne da shi.
Mm. Mm.
Akwai sauƙi, ba irin mu ba yanzu da komai sai an takura kai, an jagula ƙwaƙwalwa da sauransu.
Mm.
To duk dai gaskiya ya kamata mu dawo mu duba al'adunmu masu kyau, mu duba addininmu yayayi da sauransu don mu zauna lafiya.
Mm.
Na gode.
To muna godiya sosai. Saboda lokaci dole a nan za mu ɗan dakatar da shirin. A Doctor, za ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa mu dinga ɗauka, Allah kuma ya ganar da mu, ya sa mu zauna lafiya mu gama lafiya.
To amin amin, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji ta ce ta je bikin jikarta.
Wallahi jika ce.
Za ku yarda cewar ta kai ɗarin fa. A madadin Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano, da wanda ya sada mu da kuwa Ahmad Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan